Kwamandodi na 'yan ta'adda na jihar Sokoto, wallahi ana magana da su, kuma in ka buga waya kana samun su. Kai, ni na yi magana da kwamandodi waɗanda manyan kwamandodi na 'yan ta'adda jihar Sokoto. Kun san dalili? Saboda yankan hujja. Biɗan nambobi suka su yi waya da ni. Satin can ba na faɗa muku na yi magana da su ba? Wannan sati muna dawowa ranar Lahadi da wannan haɗari, ranar Attanin wani kwamanda cikin kwamandodin Turji kuma na yi magana da shi. Kuma yau zan kunna muku magana da yi don ku jiya da kunnen ku. Mista zan kunna muku magana da yi saboda wannan magana bai ambaci sunan kowa ba. Abin da yasa nake hidda waccan, ya ambaci sunan wasu waɗanda wallahi inda gaske aka yi dole sai an kamo su ko suwana. Allah, duk wanda adda rawanin da ka cutuwa har ka tsaro jihar Sokoto, Allah ka walwale rawani. Duk wanda adda mukamin siyasa wanda ka amfani da shi wurin cutuwar jihar Sokoto, Allah ka tona mai asiri ko shi awa. Abin da ya kamata ku sani, duk wani abu da aka ce muku 'yan ta'adda suna cikin ru'uba, ƙaryata. Babu wata ru'uba da suke ciki da kwamfe da suke. In an zo an ruhe ɗaki an yi mitin, su Turji suna da wakili cikin waɗanda aka mitin da su. Akwai
Ba Turji ba ne shi kaɗai, irin su Kanawa, irin su Malam Ila, hatta ɗan Bakolo da aka yaɗa cewa an kashe shi ba gaskiya ba ne, yana nan da ran shi, da ire-iren su sun zo an zauna da su. Saboda haka nan take washe gari ya ba da umarnin cewa a daga nan dukkan area da yake da abin nan ya ba da dama mutane su koma su ci gaba da noma. Abu na farko, ba da wasu makamai a matsayin ya yarda cewa za a yi sulhu, za a zauna lafiya. Abu na biyu, yarjejeniya cewa damuna ta yi, dukkan inda ake fama da rigingimu mutane sun kasa zuwa gona, ya yarda cewa a bar su su je gonaki su yi noma. Kuma daga sanda muka taho a dukkan area da yake da iko har zuwa yanzu babu wani abu da ya sake faruwa. Abu na uku kuma, yanzu kwanan nan Kacalla ɗan Hajiya da ya je ya kashe mutum 38, ba ka ji duniyar Najeriya ta ɗauka ba? To mu da muka je muka karɓo mutum 32 a hannun shi, ai mu ma duniya ya kamata ta ɗauka a matsayin a jinjina mana mun yi wani abin arziki. In kashe wa'incan matsala ne wanda duniya ya kamata a yaɗa, wanda kuma ya je ceto mutum 32 a hannun shi, na Allah shi ma duniya bai kamata ta taru tana mai murna ba, tana jinjina mai a matsayin yayi abin arziki? To wannan yana daga cikin natijojin da aka samu. Saboda haka abin da wasu ke tunani shine in an yi alkawari da wani yana warware, duk duniya babu wanda ya kai Bayahude warware alkawari.
Duk uban da ya ce an tsare mu, Allah ya tsine masa albarka. Da wanda ya tsaron, da waɗanda aka turo tsaron, da masu faɗin sun tsare, duk wanda ya karya Allah ya tsine mai albarka. Wanda bai ce abin ba shi ma Allah ya hada hadda shi. A cikin jihar mu ta Kaduna fa, a wannan jihar aka yi taro, ministan tsaro Badaru, former gwamnan jihar Jigawa, ya tashi ya ce wai alkawarin da mutumin nan ya ɗauka, wai an samu tsaro a arewacin Najeriya. Ya Allah ka tsayi da mu da shi a gaban Allah ranar alkiyama, ya maimaita wannan maganar a gaban Allah idan alkiyama ta tsayi. Babu ranar da rana za ta fito ta faɗi a arewacin Najeriya sai an kashe mu, amma ka fito saboda tsabar ƙarya da yaudara da hayinci da kiyaye kujerar da babu tabbas a kanta. Ko yau ɗin nan kafin ai sallar isha'i Allah ya ga dama za a iya sauke ka, kuma babu abin da ya faru. Kai ke jin yaran mu, kai ke kusa da mu, kai ne muke tunanin namu, kuma kai ne Faisal dan wajen Zubairu na ƙofar Mazugal mai kunno ƙarya kana ba da labarin cewa an samu tsaro. Allah ya tsine wa mai ƙarya.